Wannan kuma tambayar da yake wai shin za mu iya ƙauracewa shimfiɗarmu domin alfarmar watan azumi, ko kuma kusantar iyali da azumi ma ƙarin lada ne? Ma'ana yana nufin kamar mutum ne da iyalinsa, saboda alfarmar wata gaba ɗaya sai ya ƙaurace wa matarsa, ma'ana ba a kusantar juna gaba ɗaya.
Me zafi?
Saboda wata.
Lakum lailatul siyami rafasu ila nisaikum ko? Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Alima Allahu annakum kuntum tahtanuna anfusakum. To kar ku zama yanzu ku kuma yin tahtanuna ɗin takura wa kanku babu kyau. A dai san da za a ware lokacin ibada, kuma ga lokaci mai tsawo tun daga bayan ashan har zuwa alfajar, ai ya kamata in mutum yana da iyali ya kusance su. Kusanci matarsa ba abin da zai ladan ma ƙaruwa yake. Ninkin ba ninkin ake. Ai duk abin da mutum zai na ibada a cikin watan Ramadana ana ninka masa lada. Shi sa kaga ake yawaita nafilfili, ake yawaita karatun Alƙur'ani, ake yawaita salati ga Manzon Allah, ake yawaita yabannin Annabi, ko kalmomi ne ana so mutum in zai yi masu daɗi. Ake yawaita yin alkhairi da hadiyya, kyauta, sadaka ake ta so a dinga yi, saboda duk abin da za a yi a Ramadana yana ninkuwa ninkin ba ninkin ne. Shi sa kaga da yawa mafi mutane sukan tafi su yi umra a cikin watan Ramadana, domin a cikin watan Ramadana ana samun ninkin ba ninkin ladan umra in aka yi da ba a watan ba ne. To haka kusanta iyali shi ibada ne, lada ne da ina da yawan ladan da babu wanda ya san adadinsa sai Allah. Ko? To in mutum yana da dama zai iya kusanta iyalansa, tun daga Allah ya tsara mana duk yadda za mu yi a lokacin da sahabbai suka dinga takurawa kansu, suna gudun matansu. Dalilin saukar wannan aya kenan ai. Wani ma in ya leƙo haka matarsa ta leƙo za su haɗa fuska sai ya juya da gudu, wai saboda azumi. Kuma ko dare ko rana an guje wa mata sun samu cikin damuwa, to sai Allah ya tantance mana yadda za a dinga yi. In dai ruwa an sha ruwa, rana ta faɗi, azumi ya cika, to mutum da matarsa zai iya kusantanta. Daga nan yana da dama har kusantowa ketowar alfijir, sannan ya rabu da ita ta rabu da shi. Wannan shine bai hana kuma kwanciya a shimfiɗa ɗaya ba, ko da ba za a yi komai ba, tun da kwanciyar ku a shimfiɗa ɗaya ba zai karya muku azumi ba, domin ba wani abu za ku iya yi ba. Sai dai in mutum an samu wani mugun jarababben da koya matarsa ta matso kusa da shi yana samun damuwa, to kaga haka ko ita, to wannan sai a raba shimfiɗa ma. Amma in ba haka, ai kwanciya shimfiɗa tare ana jin ɗumin juna, shi ma wani lada ne. Ai Allah bai ɗora mana abin da zai dame mu ba. Kowa dai ya kiyaye, kar dai mutum ya je ya kusanci matarsa lokacin alfijir, a je a samu matsala. Duk jaraba ka dai ka haƙura, tsakar dare ya ishe ka, farkon bayan isha an yi tarawihi, duk abin da mutum zai yi har zuwa ƙarfe 4, ƙarfe 4 da rabi ai ya yi. Akwai wasu manyan bayin Allah wanda dan tsananin ƙarfin sha'awa, saboda tsananin ƙarfin sha'awa, su dama bayin Allah ne, manya ne, yunwa bata dame su ba, ba su san ma da yunwa ko ƙishirwa ba. Saboda tsananin samun ladan jima'i da bautar Ubangiji, ana shan ruwa, ana kiran sallah, sun kada mace.
Subhanallah.
Sai ibada. Haka. Sannan mutum ya yi wanka ya ɗan ci dabino sannan a yi sallah.
To, kafin ma a ci dabino.
To ai dama ai akwai manya daga cikin, sai mun zo tare, sai mun zo wannan tare. Saboda amma yanzu wannan rayuwa da ake ciki, ba azumin ma mutum yayi da matarsa. Ana cikin halin fargaba da halin ƙaƙa na kayi, kasan sai an nutsu, an samu nutsuwa, zuciya ta kwanta. Kuma aka samu matan, a samu mai hankalin masu irin ɗabi'ar wayancan. Wannan ka san namiji baya rauni, sai dai mace ta raunana shi. Sai dai in ko ta lalura ko wani sihiri ko shafan aljani, amma namiji zallansa haka kawai ya zama mai rauni. A'a, binciki matarka kawai ko ka ƙara aure. Su suke raunana maza. Saboda haka mata ku gafarce ni na tona wannan asirin. Gaskiya da yawa maza, da yawa, da yawa maza ba sa, da yawa maza za ka ga namiji ya yi rauni.
Ya zama ba shi da sha'awa, ba ya iya komai da al'aurarsa sai bawali. Wulaƙancin matarsa da iskancinta ya ishe shi, zuciyarsa ma ta ƙeƙashe, ta haƙura.
Allah.
Ya ɗauka ya gamu da wani ciwo. Nan ko lafiyarsa ƙalau. Idan ya samo wata baiwa Allah wacce take son sa, ta san martaban namiji, take girmama abin da Allah ya yi mata, gata da miji, ta riƙe shi da kyau, za ka ga ya dawo sabo ful.
Allahu akbar.
Maza ne, maza da yawa ba sa lura da abubuwan ne. Ai dole mutum ya san yadda zai samu lafiya, kuma ya san hanyoyin da zai bi ya kuɓutar da matarsa ko iyalansa daga barin faɗawa haɗari. Amma ka zauna da mace ɗaya, ko banda wulaƙanci ba abin da take sarfa maka. Kai ba namiji ba, kai ba mace ba, ko sha'awarka ba ta yi. Kai da matarka kun zama kamar shaƙiƙai. Ba wani abin da yake gudana na shaukin na soyayya ba ta iya maka ba. Kullum sai dai ta ɓata maka rai, ta nuna maka baka isa ba, baka iya ba. Kaga yanzu ina za a yi namiji kayan aras ne. Inda lallaɓawa da ɗan tattaro hankalinsa da yanzun nan sai ta ji shi zanzan. Amma in dai za a yi wa namiji wulaƙanci a gwada bai isa ba a wance kalar da shi, to gabaki ɗaya sai ya zama ya fi ƙarfin masulo. Ba abin da zai iya.
Na'am. Allah.
Namiji sai da ƙarfin da kake gani namiji na jiki ne, amma ruhin nan ƙarfinsa da kuma farin cikinsa shine yake ƙarfafar sha'awa da al'aura.
Na'am.
Don kan mutum ya je ya ce shi bai da lafiya, shi yanzu ya zai yi, an masa makaru, an ma ɗan baka, ba wani abin da aka yi maka illa kawai matarka ce ta iya ke maka wulaƙanci. Don haka kawai abin ya fita daga ranka, ba za ka iya ba.
Allahu akbar.
Mata su gyara saboda su samu alheri, kuma sai mazan ku su yi lafiya.
Sai ga suna ta shan magunguna ma.
Wani shan magunguna a ta jiƙe-jiƙe ba fa'ida. Nan ba ga wani bawan Allah ba, Allah mutumin mu yana nan, ba zan kama suna ba.
Ƙara lafiya.
Tukunyar da yake da ita ta jiƙa magunguna, tukunya bakwai a shagonsa, ba lafiya. Ya rasa yadda zai yi, kullum ya sha wannan, ya sha wannan. Zo a yi masa rubutu, a yi wane ne, a ja ya ƙauyo, ya waye duk an gama ja. Na ce gaskiya shawarar da zan baka, shawarar da zan bayar, Alhaji wane, in yana ji na shi ya sani. In na ga dama ni kuma kawai faɗa zan ba ruwa na. Na ce ka ƙara aure, ka ƙara aure, kar ka mutu da baƙin ciki. Namiji ya zo ga mace ya kasa komai da ita, ka gayan baƙin cikin da ya kai wannan. In duk garin nan AC ce gumi zai yi, baƙin ciki zai shiga ko? Amma kana neman salama, ka ƙara aure, ita ma za ka taimaka mata. Sai ya ce ai shi ba ƙara auren ba, kar a zo a samu abun kunya. A'a, wani abun kunya? Ni ba zan ce matarka uwar 'ya'yanka ba ta da kirki ba, amma za ka ga hukuncin. Ka yi tawassuli da annabi ka ƙara aure, za ka gane wannan matar mai kirki ce, mai kula ka ce ko mai ƙin kula ka ce, ka dai ƙara aure. Kamar wasa Allah ya yarda da magana aka ƙara auren. An yi komai, an yi aure, an tare, an komai. Ranar shekarun da ya je kwana gurin matar da yamma, sai azahar ya fito.
Na'am.
Ka san da ya fito abin da ya fara yi a shagonsa? Fasa tukwane. Wallahi ya je wata kunya da jiko. Ya je wata kunya da jiko. Ka je ka jiƙa baƙin abu hanta ka ta zo ta taɓu ma. Ko matarka ce ta ƙi ta baka haɗin kai, ta jawo hankalinka, ta kwantar ma da hankali, sha'awar ta zo, ƙarfin ya zo. Sai mata kana ta haƙuri, kana ta ciyar da ita, shi sa za ta shiga jahannama ai. Baka rage mata ci ba, baka rage mata sha ba, amma ita ta san wajen da ta je wajen kistata inda ta kwance ma. Wallahi ku lura da kyau. A taimaka musu, duk wacce kaga tana yanga rabu da ita, ka ƙyale ta, ka yi aure.
Sai ku zama lafiya. In ta gama wata ta zo sai ta fara musabaƙar ya za a yi ta janyo ka, ki ja ni ina bayan da kin ture ni. Allah ka babu dacewa.